Dr. Muhammad Musa Zango, jigo a jam'iyyar APC a Kano, ya ce sabbin dabarun da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya kawo za su amfanar da al'ummar arewacin ƙasar ba da jimawa ba. Dr. Zango ya bayyana haka ne yayin ganawa da 'yan jarida a cibiyar 'yan jarida da ke Kano, wanda ya jaddada goyon bayansa ga tsarin tafiyar shugaba Bola Ahmed Tinubu wajen kawo sauye-sauye a ɓangaren tattalin arziki da bunƙasar hanyoyin demokaradiyya. Ya ce farfado da harkokin tattalin arziki abu ne da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya fara tuntuni, domin a cewarsa shi ma yana daga cikin waɗanda suka bayar da gudunmawa a ɓangaren gas, kuma idan aikin ya kammala 'yan arewa ne za su fi amfana tare da darawa har ma da godiya.
Rawar gani musamman ta ɓangaren farfado da ɓangaren economy na wannan ƙasa, wanda yake kun san abu ne ba jiya ya fara ba, shekaran jiya ba, ya daɗe sosai muna ƙasa, muna ƙasa, wanda ma ƙasar tamu akwai bayan Allah da mun nade gaba ɗaya. To amma irin ku kuna addu'a, Allah bai sa mun nade ba. To yanzu an zo wata gaba wanda an kawo waɗansu reforms wanda muke fata ko muka hango in Allah ya yarda za mu fito daga cikin wannan wahala da muka samu kanmu. Ba abu ne zai faru ba a dare ɗaya, dan dare ɗaya sai Allah. Shi sa ma Bahaushe za ka ji ya ce dare ɗaya Allah ke batu. Amma mu sai a hankali, sai kuma da addu'a. Amma reforms ɗin nan akwai su, kuma muna fata insha Allahu in suka kammala wannan wahala za mu fita. Ɗaya daga cikinsu wanda dole in faɗa, don ni wannan nema ina ɗaya daga cikin wanda suka ba da irin nasu gudunmawar, shine ɓangaren harkar gas. Insha Allahu in an kammala wannan abu, bi iznillahi ta'ala, arewacin Najeriya sai mun yi dariya, sai mun yi murna, sai mun yi rawa, sai kuma mun ɗaga hannayen mun gode wa Allah.
Ya ce dukkanin wani gyara da za a yi sai an sha wahala, don haka ya kira ga al'umma da su ƙara haƙuri tare da jaddada goyon bayansu ga shugaba Bola Ahmed Tinubu domin ganin an kai ga nasara akan gyaran da ake shirin yi ƙarƙashin shirin nan na Sabunta Fata. Ya ƙara da cewa babban burin shugaba Bola Ahmed Tinubu bai wuce ganin talakawa sun mori roman demokaradiyya ba. A don haka yake jan hankalin hatta gwamnoni domin ganin sun yi ayyukan da talakawa za su amfana. Dr. Zango, wanda shine shugaban gidauniyar Fatah Zango Foundation, ya kuma nuna cikakken goyon bayansa ga sabbin shugabannin jam'iyyar APC da aka zaɓa a baya-bayan nan. Ya kuma yaba wa gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf da ya zaɓi hanyar daidaita siyasar jihar da samar da haɗin kai da zaman lafiya a cikin jam'iyyar. A gefen taron kuwa, gungun mata da matasa da masu buƙata ta musamman sun buƙaci Dr. Zango da ya fito takarar sanata a yankin Kano ta Tsakiya, domin sun yi amanna da cewar zai yi abin da ya kamata wajen ci gaba da daɗaɗawa mutanen yankinsa. A cewar su, shekara da shekaru Dr. Zango ke ɗawainiya da al'ummar yankin da aljihunsa, wanda hakan ya sa suka amince domin ya jagorance su a zauren majalisar dattawan ƙasar, saboda irin gogewar da yake da ita a aikin gwamnati da kuma tallafawa marasa ƙarfi da yake ɗawainiya da al'ummar yankin sa shekara da shekaru.
Wannan kira kuma muna ƙoƙarin zai amsa mana wannan kira. Kano Central na local government 15, kuma aikinsa bai fasa ba, foundation ɗinsa bai fasa ba, a kullum aiki yake ciki. Ina sa ka aiki, ina ka tashi aiki, ina ka aiki. Kullum idan ka zo yana gani akan harkar al'umma yake, akan harkar al'umma yake ta wannan gudunmawa da yake. Mu ci gaba da masa fatan alheri.
Ya har zuwa yanzu Dr. Zango bai bayyana aniyar tsayawa takarar ba, duk da kiraye-kiraye da ake ta yi masa tuntuni. An gudanar da taron ne yau a cibiyar 'yan jarida a Kano. Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV.